Fara yi wa Safara'u martani kan cewa da ta yi kaso 70 na mata na bidiyon tsiraici su ajiye a wayarsu. A hira da ake da Safiya Yusuf da aka fi sani da Safara'u a shirin Kwana 90 da yanzu ta koma Safa, a safiyar yau, ta bayyana da aka yi bidiyon tsiraicin ta ya fita, wanda ta bayyana ba ta yi ne don ta tura wa wani ko wata ba, kamar yadda ake faɗa. A'a, ta yi ne kawai don nishaɗi. Kana ta ƙara da cewa irin wannan bidiyon ai ba wani abu ne, a cikin kaso 100 na mata kaso 70 na yin irin wannan bidiyon su ajiye a wayarsu. To a irin haka ne wasu suka fitar da bidiyon ba da sanin ta ba, wanda tana da tabbacin na jikinta ne. Kana ta ba da labarin irin halin da ta shiga bayan faruwar lamarin.
Yanda bidiyon tsiraici na ya fita, bidiyo ne wanda ni ina yi in ajiye a waya na as far fun or something like that, kuma wanda ni na san almost a cikin kaso 100, kaso 70 na mata suna irin wannan abun su ajiye a wayansu. So abin da ya faru shine, a gaskiya ba zan ce ga wanda ya ɗauki bidiyon nan ya fita da shi ba, amma dai na san for sure cikin wa'annan nake tare da su definitely, saboda ina yawan ba da waya na haka ko ƙawaye haka, ko mutum zai amfani da waya na ya kira ko na abu. So ni na fi tunanin ta wannan fannin ne wani wata ta yi amfani da wannan ta ɗauki bidiyon na har aka yayyaɗa shi a social media. Yanayin da na shiga lokacin da bidiyon ya fita, a gaskiya na shiga yanayi mawuyacin yanayi sosai. Mamanmu sai ta yi comforting ɗina a lokacin, ta ce min ƙaddara ne, komai yana iya faruwa da kowa a kowane lokaci.
Wannan batu na Safara'u da ta ce kaso 70 na mata na irin wannan bidiyo su ajiye a wayoyinsu ya fi ɗaukar hankali, inda aka dinga rubuce-rubuce da martani a gare ta a dandalin Facebook da TikTok. Inda wasu ke kalubalanta kafar yaɗa labaran da BBC Hausa da cewa bai ma kamata su yi hira da mawaƙiyar ba, har su ma tambaye ta batun tsiraicin nata. Haka dai ake ta cece kuce kan wannan batu. Saifan mai kyau ma daga dandalin TikTok ta kalubalanci wannan batu na Safara'u, inda ta ce lala lala, wannan batu na Safara'u ba haka yake ba. Sai dai lalatattun 'yan mata irin ta nake yin irin wannan bidiyon su ajiye a wayarsu, amma ba duk mata ba.
Safara'u take ko me? An je an hira da ke a BBC, ni wannan ba damuwa ta bace hira da ke da aka yi. Amma kuma ya zaki kalle mu ki mana ƙarya ki ce wai 'yan mata kashi 90 cikin 100 suna yin bidiyon tsiraici suna ajiye a wayansu. Mahaukata ba? Ire-iren ku mahaukata wanda ba su san inda yake musu ciwo ba. Duk mace mai hankali ba za ta je ta yi bidiyo. Kin ma mai da mutane, ko da yake kin mai da BBC ne mahaukata ba su san abin da suke ba. In ba ki mai da BBC mahaukata ba, ke kama wani ta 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 ai ni na yi ne saboda nishaɗi kuma ina ba kowa waya na. Duk mai hankali idan ya san akwai wani abu da baya son mutane su gani a wayan shi, zuwa yake mai amfanin security, zuwa yake ya ɓoye shi, ya sa shi inda ba wanda ya san code ɗin buɗewa in ba shi ba. Amma da kin zama saniya, kin zama mahaukaciya, kin je kin sake bidiyo an ganki bigi-bigi, kin zo kina wani ƙarya wai wani ke wallahi biki ne dan ki tura ma wata ba. Wannan duk ke ta shafa, amma ki daina mana ƙarya. Duk mace mai hankali ko da a ce za ta yi wannan bidiyon na tsiraici, wallahi tallahi ta san ta ajiye shi ta ɓoye. Amma ku da kuke bari a muku bidiyo kuna rawa kuna jujjuyawa kuna ma kanku bidiyo tsirara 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 ma za a ce. Saboda haka kar ki mana ƙarya, mu ba haka muke ba. Ki bar mu dai mu zo mu yi bidiyon mu a TikTok, sai dai a ce muna sa kaza kaza, amma ba yanda za a yi mace mai hankali da ta yi bidiyo na tsiraici kuma ta san cewa tana ba mutane wayan ta aro, sannan ta zo ta mai da mutane mahaukata wani 'yan mata kashi 90, 'yan mata ire-iren ki dai suke yi. Amma banda duk wata mace mai hankali ba za ta yi wannan shirmen ba. Wallahi ƙarya ne. Ai mafaɗi wawa ne, maji ba wawa ne. Sai ki je ki raina ma su BBC hankali, ba mu ba, mu masu saurara. Ke kina da wani sauran mutunci ne? Kenan kina da mutunci ne? Yawo ba ɗan kwali, kin je har wai BBC kina yawo da ba ɗan kwali. Ai ƴan iskan ma da ke arewa, ƴan iskan da ake gayyata BBC, ban taɓa ganin mace musulma ta je wajen ba ɗan kwali ba. Sai ke kina ta yawo a gari zubi zubi zubi, ko ina za ki je ba ɗan kwali a kanki. Amma kina gana magana wai saboda ba a akwai wani bidiyon ki da na gani ba ana magana da ke a menene prime menene rediyo menene, kike ta wani ƙarya wai kina cewa wai ai ba kya sa matsatsen kaya saboda kina ƙara mutunci. Ki a nan kina ƙara mutunci, a haka ne kike ƙara mutunci? Ai da zuwa kika kina ma mutane wa'azi a TikTok ko kuma kina yin abin Allah da Annabi, sai mutum cewa kina ƙara mutunci. Kin je kina bin maza gindi gindi, kuje nan kuje can.
Shi ne zaki zo ya kare mutuncin addinin Musulunci, ba na sa kaya tsamammu. Ke kika sani. Nafsi nafsi, kowa ta kanshi yake, amma dan Allah ki daina mana ƙarya. Za ki ƙarya ki je ki yi ƙaryan ki can, amma mu babu abin da ya dame mu da ke.
Game da batun neman su da hukumar tace fina-finai da Hisba ke yi, ita da ubangidanta Fofotu kuwa sun musanta cewa waƙoƙinsu suna ɓata tarbiyya. A taƙaice ma a wani bidiyo Fofotu ya bayyana babu wata takardar gayyata da wata hukuma ta aiko musu na buƙatar zama da su ko wani abu, sai ji suka yi ana neman su ruwa a jallo kamar wanda suka yi sata.
Wallahi tallahi, censorship board bata taba turo mana da takarda ba. Ƙarya ne maganar takarda da ake cewa an tura mana wai takarda ana son zama da mu ko kuma ana son ganin mu. Ƙarya ne, wallahi summa billahi bata taba turo mana da wannan takardan ba. Kawai kwarab ɗaya muka ga an ce wai ana neman ruwa a jallo. Wallahi bata taba turo mana da takarda invitation ba. Haka ake gyara fi sabilillahi? Ai ana bin due process ne. Ka kawo mana invitation. Yanzu Ado Gwanja da aka ce an kai mashi invitation, ba gashi ya ce zai je ba? Ai ba abun gudu ba ne, ba sa tayi ba wani abu ba. A taba turo mana ba wallahi. In an turo mana za mu je, za mu je. Haba, a dinga mu kai adalci fi sabilillahi.
Ai, ka gani kana so kwalelanka. Ai, nan gani nan bari kwalelanka.
Sunayen Safara'u da Mr. Fofotu ba ɓoyayyun sunaye ba ne ga dukkan masu bibiyar kafafen sada zumunta, musamman ma shafin TikTok. Waƙoƙinsu da suke zuwa da salon gambara da harshen Hausa sun yi shura matuƙa tare da samun karɓuwa tsakanin al'umma, musamman ma tsakanin matasa. Al'amarin da ya haddasa cece kuce tsakanin wasu mutane, inda wasu ke zargin mawaƙan da yin kalaman baɗala a waƙoƙin nasu, yayin da kuma wasu suke ganin mawaƙan ba su da wani laifi, domin kuwa kalmomin da suke amfani da suna da tushe a harshen Hausa wajen wasan tashe da waƙoƙin dandali. A halin yanzu dai hukumar tace fina-finai ta shigo cikin al'amarin, inda ta baza komarta take kuma neman mawaƙan, kamar yadda shugaban hukumar Ismail Na'abba Afakallah ya shaida wa manema labarai a farkon makon nan. Hakan ya sa muka tuntuɓi mawaƙiya Safiya Yusuf, wadda aka fi sani da Safara'u. Ta ce waƙoƙinta ba su da alaƙa da ɓata tarbiyya, saboda daman ba alhakinta ba ne ta kula da tarbiyyar wani ba.
Ban ga wani batsa da aka yi a cikin waƙa, saboda farkon waƙa na ma da na yi, da muka yi da ni da Fofotu da ma da Kwalelanka, ina tunanin tun kafin a haife mu, a san za a haife mu ma ake yin waƙan "Ka gani ka gani kwalelanka". Sannan kuma mun zo mun yi "Safa ina zaki wash bayana". Ni a wannan ni kaina ban ga wani waƙa ba. Duka waƙoƙin da na yi tare da Mr. 442 tun da na fara waƙa kaf, cikin waƙoƙin babu wani kalman batsa wanda ni Safiya na faɗa ko kuma shi Mr. 442 ya faɗa. Farkon mu ce mai wani ya je ya ji waƙan mu ba. Ban fito social media mun ce duk dole dole ku ji waƙan mu ba, ba dole ba ne ba. Charity begins at home. Duk wani wanda ya ce wai an ɓata tarbiyyar yaran shi, daman tarbiyyar yaran shi a ɓace yake.
Safara'u ta ƙara da cewar a dukkan faifan bidiyon da take wallafawa a shafukanta na sada zumunta, tana ƙoƙarin kiyaye al'ada da addininta ta hanyar sanya manyan kaya, saboda haka bata ga dalilin da zai sa mutane su dinga zaginta ba akan sana'ar da take yi ta waƙa.
Ai na yi aiki, na yi harkan fim ɗin. Da abu ya zo ya same ni ne suka yi? Instead of lokacin da ya kamata a ce su jawo ni a jiki su taimaka min, lokacin da ya kamata a ce su za su tsaya min, a lokacin suka guje ni, aka kore ni daga Arewa 24, ba ni da aiki. Lokacin da nake kwana 90 ɗin, shi kaɗai na ɗauka a matsayin na ba ni da wani abin da nake yi face fim. Idan ina rashin lafiya, akwai wanda yake ɗaukan 1,000 bani? Babu. Idan na tashi ban da abin da zan ci, akwai wanda yake ɗauka ya bani? Babu. To me yasa mutum ba zai tashi ya nema ba? Ko dan ina mace tsirara na fito na ko daidai da ƙananun kayan da nake sawa, idan har za a min adalci, ba na sa matsatsin kaya. Kayan da duk sun min yawa nake ɗauka na sa. Idan har ma na sa wani kaya matsatsin jeans, hotunan tun na da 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 ne, saboda in suturta kaina kuma in mutunta a addini na na Musulunci. Ni me yasa suke yin haka? Me yasa Afakallahu zai zo ya yi irin wannan abu? A gani na shi is mature. Idan kana neman mutum, ka nemi zama da shi, ba ka zo social media ka tuttura hotunan mu duka northern blocks a je ana posting, ana neman mu kamar mun kashe mutum.
Shi kuwa nasa ɓangaren Mubarak Abdulkarim, wanda aka fi sani da Mr. Fofotu, mun tambaye shi shin ko sun karɓi laifin da hukumar tace fina-finan take zargin su da shi?
To wani waƙa ne, su fito su ce ga wakan da suka ga bai dace ba, su zo mu zauna da su.
Su ga wakan da bai dace ba, in za a yi banning ɗinta ne, za a yi banning ɗinta daga playing, daga rediyo, daga waye da waye. Sannan sai su zo su ce okay, sai suna so duk wakan da za a saki a dinga dubawa, kar a sake a ƙara sa wani kalma da bai dace ba. To amma haka ake yin procedure fa. Amma kawai ka tashi tsare ɗaya ka da ana ce ma har sheri ake min wai na yi garkuwa da yar mutane, na kai ta wai ina ta bata mugun ƙwayoyi ko waye, which is a lie, which a wannan ma zan iya cin su tara ko in maka su kotu. Mu ba wanda ya nema zama da mu, ba wanda ya tura mana takarda ana son ganin mu, ko mu tura lawyer din mu, ko mu tura management din mu. Kawai sai dai kawai kwatsam ka tashi kawai ka gani su ana ta cewa ana neman ka, ana neman ka. Me kai? Ba sata fa ne ba, ba kashe wani ne ba, sana'a fa muke yi fa, neman halas fa muke yi. Dubu nawa ne suke fashi, suke kidnapping, suke waye, suke banna a gari, ba a je an ta kansu ba, sai mai neman halas din shi.
Mr. Fufutu ya kara da cewar hukumar tace fina-finan ba ta da wani iko a kan shi da waƙoƙin da yake yi, domin shi ba a jihar Kano yake buga waƙoƙinsa ba.
Asali kuma ni ba dan Kannywood ba ne, sannan ni ba dan Kano ba ne. Wannan dokan kuma a Kano take ba, amma duk da a Kano take, saboda ina shigowa Kano, shi yasa nake so in zauna da su din in ji menene, ba wai wani abu ba. In business din waƙa na a Lagos yake, daga Lagos nake channeling komai ina, management ina gaba ɗaya suna Lagos. To amma saboda Kano din kaman gidana ne, na ga maki a nan ne bautan kasa, so ya zama kaman gidana, shi yasa har nake so ma mu je lawyer na su je su zauna a ji menene, wani waƙa ne, me kuma matakin da za a ɗauka. Amma wai a ce ana ruwan mu neman mu ruwa a jalle, wannan bai dace ba.
Mawaƙan biyu sun kuma shaida wa Premier Radio cewa a shirye suke su zauna da hukumar tace fina-finai tare da lauyoyinsu a kowane lokaci hukumar ta buƙaci hakan. Abin jira a gani dai shine yadda za ta kaya tsakanin mawaƙan da kuma hukumar tace fina-finan ta jihar Kano. Hafsat Bello Bahara, Premier Radio.